Akwai alkawari da yarjejeniya tsakaninka da Ubangijinka. Mafi munin kuskure da za ka yi shine kwanakinka su ƙare, wannan alkawari, wannan yarjejeniya baka tsare shi ba. Yana daga cikin nadama da bawa zai yi, mafi munin nadama shine su haɗu da Allah bai cika wannan alkawari da ke tsakanin shi da Allah ba. Kuma rayuwa ce, Malam Muhammad, kai kaɗai ka buga ma kanka lissafi. Ma'anan hisabi ai lissafi ne. In an ce hisabi, sai na Umar yakan ce ku yi hisabi wa kanku kafin a zo a muku. Lissafi ne, abinda kake yi kai ka sani. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a amaru ummati ma baina 60 ila 70, shekarun al'ummata, wato mafi nisan kwana da Allah ya ba ma al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce shekaru daga 60 zuwa 70, Annabi ya ce shine mafi nisan kwanan mutanen al'ummata, daga 60 zuwa 70. Sai ya ce wa aqalluhum man yajuzu zalika, mafi kashin su ne da su tsallake shekara 70. Inda yanzu za a rufe kofofin masallacin nan a ɗauki sunayenmu duka a ajiye, in kaɗan ne za ka samu sun haura shekara 70 a duniya. Ka je masallacinku a matsayin asamin, ka ƙirga mutum nawa ne a masallacin masu shekara 80. Ka ƙirga a ƙwaryar gidanku, familinku, ka ƙirga yanzu masu shekara 80 su nawa ne. Ok, idan ka tashi a masallacinku kaga duka ba ɗan shekara 80 yanzu bayan kun idar da sallah, to kai ne Allah zai barkan sai bayan shekara 80 ɗin kai in an tashi a dinga ganin ka? Haka ne ko ba haka ba? So yanzu ka kalli duk taron mun nan, a ce nuna ɗan shekara 80 a cikin masallacin. To idan ka duba babu, a tunaninka yanzu kai ne da a barka kai 80 ɗin in an zo dubawan kai a ganka? To kar ka yaudari kanka, kar ka yaudari kanka, kar ka yaudari yanka. So aiki kayi ka gama lafiya, ka yi ritaya, ka koma ga Allah. Ka haura shekara 40, shekara 50, buga ma kanka lissafi saura shekara nawa. Abinda ya rage nan ka dukufa, akwai wani aiki a gabanka wadda in baka kiyaye shi ba wallahi da ka yi nadama. Amma kar ka yaudari kanka, kar ka yaudari kanka, kar ka yaudari kanka, kar ka yaudari kanka. Ka buga ma kanka lissafi, ka buga ma kanka lissafi. Wannan ya kamata kama kanka faɗa. Yanzu akwai wani wanda zai sa ka a gaba ne ya ce kawo wayanka, daga yau kar ka sake danna waya. Kai ka ji tsoron Allah, ka gyara kayanka. In ma baka gyara ba, ruwanka. Akwai wanda zai ce ma kar ka sake fita hira ne? Ai an wuce wannan matakin. Akwai wanda zai ce maka yanzu in ka fita in baka dawo ƙarfe kaza ba za a ma hukunci ne? Kai ne zaka ma kanka faɗa. So da kai zaka ma kanka hisabi. To abin da darasinmu zai yi magana a kai shine wannan alkawari da ke tsakaninmu da Allah. Wallahi kowa ya tsaya ya gyara, kowa ya tsaya ya gyara. Duk abin da ka san na da muhimmanci a rayuwarka, wallahi muhimmancinsa bai kai wannan ba. Ayoyi ne a cikin suratul Ra'd, daga aya ta 19 har zuwa aya ta 25 insha Allah. To sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفمن يعلم أن ما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب.
Allah ya ce afaman ya'lamu annama unzila min ilayka min rabbikal haqq. Allah ya ce yanzu wanda yake da sani, yake da ilimi, ya fahimta annama unzila ilayka min rabbikal haqq, wannan abu da aka saukar maka daga Ubangijinka shine gaskiya. Wannan Alkur'ani ka yarda gaskiya ne daga Ubangiji, ka yarda gaskiya ne daga Ubangiji, baka da kokonto, baka da shakka. Allah ya ce kaman huwa a'ama.
Allah ya ce to zai yi daidai da makaho? Makaho shine wanda bai yi imani ba. Makaho shine wanda bai yarda da abin da Allah ya ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wahayinsa ba. Makaho shine wanda ya yarda amma bai yi aiki da shi. A karatunmu na shekaran jiya, wato ka duba dama da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka, ka kalli dama. Allah ya saukar da Alƙur'ani, Alƙur'ani maganan Allah. Alaƙa da Alƙur'ani alaƙa da Allah ne. Allah sai baka dama, ya ce ya bar maka ka yi alaƙa da Alƙur'ani. Akwai wata alfarma a duniya da kake da ita da za ka samu wannan damar in ba rahamar Allah ba? Allah fa mahalicci, Ubangijin da ya halicce mu, wadda ke saukar da ruwan sama, wadda zai tashi alkiyama ya yi hisabi, ya buɗe maka wata ƙofa da za ka dinga alaƙa da shi. Idan alfarma ce, ta ina kake da hanyar alaƙa da Allah? Wannan fa Alƙur'anin ba tafinta ba ne, maganan Allah ne. Maganan Allah ne, ka karanta ka ji, maganan Allah ne. Dokar da ka ji an ce a yi ko a bari, Allah ne ya yi dokar. Shi ya ce a yi ko ya ce a bari. Kawai a ce kana da alaƙa kai tsaye da maganar Ubangijinka, ai Allah ya nuna maka jin kai. To wani bai yi imani ba, wani bai gaskata ba, wani ya gaskata bai yi aiki da shi ba. Allah sai ya kira shi makaho. Ba makanta, ba makanta mafi muni da bawa zai samu kansa a ciki kaman ƙaryata Alƙur'ani, kaman ƙaryata sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ba makanta mafi muni kamar wannan makanta. Allah ya tsare.
Amin.
E, wani shi bai yadda ma da Allah ba. Bai yadda ma da Allah ba. Bai yadda ma akwai Allah. Akwai makantar da ta wuce wannan? Akwai makantar da ta wuce wannan? A wani gu Allah ke cewa am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun.
غير شيء أم هم الخالقون.
Allah ya ce am khuliqu min ghairi shay'in, haka kawai kuka bubbullo, haka kawai ba wanda ya halicce ku, haka kawai. Allah ya ce hankali mai kyau yayi lissafi. Am humul khaliqun, Allah ya ce ko ku kuke halittan junanku, ko ku kuka halicci kanku, ko kuma haka kawai kowa ya fito. Yanzu hankali ya kama wannan? Ka zauna ka yi nazari yadda Allah ya halicce ka, kai kanka ka duba dirinka da abin da ka san ka sani, a ce ba wanda ya shirya ka, zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Ka dubi yadda Allah ya halicci maza, ya halicci mata, yadda alaƙa take shiga tsakaninsu a samu hayayyafa, kuma a ce halittar maza da mata ba shirya shi aka yi ba. A ce kawai haka kawai, nito ne kawai haka kawai. Kawai a ce haka kawai abin ya faru. Lokacin da za a yi mazan ba wai an san da mata ba ne, matan an yi su ne kawai, mazan ma an yi su ne kawai, sai aka zo aka haɗu. Hankali zai kama?